Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal kashi na 66 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Rabi'u na sauke shi gida ya juya, shi kuwa mota kawai ya ɗauka ya fice can ba. A can suka haɗu da Shaidu, suka shiga tattaunawa kan shaidun da suke da shi, yanda abubuwa za su tafa musu ba tangarɗa. Yana cikin aikin ne wayar shi ta shiga ƙara. Dubawa ya ganin abu ne yasa ya daga da sauri, yana jan kujerar shi baya tare da miƙewa tsaye. Ya matso jikin windo yana saka hannun shi ɗaya cikin aljihu. Ya ce, "Barka da rana Abba, ya hanya, kun yi so lafiya?" Abba ta ɓangaren shi ya ce, "Lafiya kalau, alhamdulillahi. Babba ake ce mini kai ma ka taho." Aladabce ya ce, "Iya Abba, har na iso ma, ina ofis ma." Abba ya ce, "Ala baka san abin da ka janyo ba ko? Baka kalli labarai ba ne?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Iya Abba, wani abu ne ya faru?" A jiya zuciya Abba ya sauke ya ce, "Ka sanya mahaifin Zahira mai girma gwamna ƙara aure har mata uku a rana ɗaya. Na tabbatar duk cikin hukuncin da ya tanadar musu ne. Tun kafin hukuncin ya yi nisa. Nake so ka haƙura ka yanke kamar yadda Zahira, ba na jin daɗin kasancewar auren ku haka Ayan." Har da rai yana ɗan turo baki ya ce, "Abba fa, ka adana zancen ka, ka yi abin da na saka kawai." A jiya zuciya sauke cikin wani yanayi ya nuna alamun bai ji daɗin umarnin abban ba, shi yasa batun farko bai faɗa masu ba. Ya ce, "To Abba, zuwa gobe insha Allah zan je." Abba ya ce, "Yauwa, Allah ya muku albarka." Daga haka suka yi sallama. Leban shi ya taune saboda tsabar yanda yake ji. A hankali ya fara taunewa. Dariya ce ta dawo da shi duniyar nazarin da ya tafi. Juyawa ya watsa mashi harara tare da jan tsaki. Ya nufi firij ya buɗe tare da ɗauko gwangwanin Maltina. Ya juyo ya ɗora hannu da nufin buɗewa kenan Shahid ya ce, "Ayan, baka da kirki. Baka haɗa ni da amarya ba, baka bani lambar ta ba." Murmushi ne ya yalwata a fuskar shi lokaci ɗaya, budewa ya kai bakin shi ya kurba kafin ya ce, "Namba amarya?" Gaban windon ya koma a hankali cikin tafiyar natsuwa. Saboda yanda ya ambata mishi amarya ya tuno mishi da Bilkisu. Abin da yake ji a duk sanda ta faɗo mishi a rai wani irin daɗi ne. Dariya ce ta zo ta ƙwace mishi ganin yanda Shahid ya miƙe yana leƙan fuskar shi da mamakin abin da yake saka shi murmushi daga ambaton amarya. "Kai awa da layin matata zai shiga wayarka, gaskiya baka da hankali." Daga haka ya ci gaba da kurɓar Maltina ɗin shi. Shahid na dariya ya ce, "Kai fa baka da mutunci. Kalli yadda kake tada jijiyoyin wuya. A auren naka na kaddara, kila ma ba ta son ka bayan da kawai ta iya ne, bare ma kai mai gagarumin laifi ne." Kallon da Ayan ke mishi yasa ya fice a ofisin yana dariya. Ajiyar zuciya ya sauke yana ɗauko wayar shi daidai kan layin da bai rubuta suna ba ya tsaya tare da kurawa lambar da ya tabbatar tana cikin kanshi tun da jimawa. A jere a jere yake sauke ajiyar zuciya kamar ya danna kiran, kuma sai ya fasa tare da sauya akalar kiran zuwa ga DPO ɗin yankin. Ringin biyu ya ɗaga, suka yi magana sosai kafin suka yi sallama yana murmushi. "Komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah, komai ya farko zai yi ƙarshe. Dama haka masu iya magana suka ce." Sosai Zahira ta kaɗu jin irin hukuncin Abu akan mahaifiyarsu. Tsoron haɗuwarsu ya ɗarsu cikin ranta, ta tabbatar saura ita idan har hukuncin mahaifiyarsu zai kasance aure. Aure shine hukuncin ta, to ya nata zai kasance? Rike hannun Addaramla ta gama sanda suka gama waya da Abu ya ce gashi nan zuwa asibitin. Idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Adda, ya zan yi? Ya zan yi? Ki taimake ni, ki bani shawara." Zame hannunta Addaramla ta ce, "A lokacin da na buƙaci baki shawara ba tare da kin so ba ina baki a hakan. Ai kin karɓa kika yi. Ina ce kin karɓa, ina ce duk wacce na baki ba kya karɓa. Sai a yanzu, to ni ma yanzu ban da abin cewa, kawai ki jira Abu, duk hukuncin da ya yanke kanki daidai ne, kuma dole ki karɓa hannu bibbiyu ki yi godiya. Wannan shine abin da zan faɗa miki, ya rage naki ki karɓa ko ki ƙara yin wasa da damar ki." Kuka take har da shashsheka, tsoro da fargaba a bibi ne ya haɗe mata. Ga kishi da ke na kurkusar zuciyarta idan ta tuna da irin kyan Bilkisu, sai ta ji kamar ta yi hauka, duk da ita ma fa alhamdulillahi. Fargaban nata kuma karuwa take yi idan ta tuna yanda ta bata rawarta da tsalle gaban mijinta. Ita ma ta sani sau ɗaya mutum ke fita ran shi, yayin da shigar kam sai a hankali. Ba za ta taɓa ba kanta tabbacin komawa ran Ayan ba saboda ta riga ta fice mishi a rai.
Sau nawa yana mata wa'azi, sau nawa yana mata faɗa, sau nawa yana lallaba ta, duk dan a zauna lafiya. Gashi yanzu ta taro mace wurin abbansu. Ta tabbatar ba duka ba zagi zai ladabtar da ita. Jiniyar da ta kara da asibitin ya sa ta tabbatar ya karaso. Da gudu ta jira ta nufi ƙofa don ficewa. A daidai babban wajen emergency din suka kusa cin karo. Birki ta ja tana dukar da kanta a ƙasa cikin rashin abin yi. Sannu, ya furta yana kallon ta sama da ƙasa. Ya ce, yanzu shigar jikinki nan kina tunanin ta yi kama da ta musulmai? Kina tunanin idan ba san ki ba kika faɗi kika mutu a haka za a yi tunanin ba musulma ba ce har a yi miki sutura irin ta musulunci? Zahira, kar ki yarda mu sa kafa wando ɗaya da ke fa. Kina ji na? Cikin sanyin murya ta ce, Abu, ka yi haƙuri. Tsaki ya ja har ya wuce ta, sai kuma ya dakata ya ce, ki wuce a mai da ke gida. Ki tattare kayan ki baki ɗaya daga ɓangaren mahaifiyarki ki mai da a ɓangaren ki na da. Da sauri ta ce, to Abu. Wucewa yi ba tare da ya sake juyawa ba ya shige ɗakin da Ummu take. Bata farka ba har lokacin saboda allurar da aka yi mata. Adda Ramla ce ta gaida shi tare da mishi murna. Suna nan zaune Ummu ta farka akan idanuwan shi. Idanuwanta suka sauka. Tunanin abin da ya kata asibiti ta fara tunawa, abin da ya saka ta suma. Da sauri ta miƙe zaune tare da zuba mishi ido. Ta ce, ka ce ƙarya ne, da abin da na gani mafarki ne, ka taimaka kar ka saka zuciya ta bugawa. In mutu kwana na bai ƙare ba. Ba tare da ya kalle ta bai ce, da abin da kika gani gaskiya ne, haka ma da abin da kika ji. Shi yasa nake so in faɗa miki, idan zaki miƙe ma ki ci gaba da harkokinki ki miƙe. Kin san a aure na babu saki. In kika biya wa yarki kin ba ta goyon baya saba wa Allah wurin zalunta ƴaƴan cikinta da mijinta, a tunanin ki gata kike mata? Kina alfahari da cewa ke kaɗai ce gidanki, don haka ita ma namiji bai isa ya mata kishiya ba. Kin sha tsoron ki ne ya hana ni aure ko? Idan zaki gyara kina da sauran dama ki gyara, ki bata tarbiyyar da zaki tsira da mutuncin ki a gaban abokiyar zamanta. Ki bata, idan kuma ba za ki iya ba ki ci gaba da zuga ta kina kai ta wuta da hannayenki. Daga haka ya miƙe ya fice daga ɗakin. Kife kanta ta fara kuka mai sauti. A daren da ce da ta ba su wuri jin maganganun da Abu ya fara ta dawo ganin fitar shi. Dafa kafaɗar mahaifiyarta ta a sanye ta ce, ki yi haƙuri Ummu, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Yanzu ke ya kamata ki gyara da kanki har ki dawo da mutuncinki na uwar gida. Na sani ke ma kin san gaskiya kan rayuwar Zahira, kina takewa ne kawai saboda san da kike mata. Kuma wannan ba so ba ne. Idan har bata yi wa mijinta biyayya da ta dace ba har ta mutu a haka, wallahi wuta ne za ta ci. Za ta ci namanta. Babu wanda ma mace za ta riƙa wa irin abin da Zahira take wa mijinta ya ƙyale ta, ya yi haƙuri da ita. Ranga idanuwanta ta da ƙarfi ta ce, na sani Ramla, na sani ina cutar da ‘yata ne kawai ga baki ɗaya rayuwata. Sai dai na take sanin gashi bai min rana ba. Zan gyara insha Allah tunda ina da sauran lokaci. Sosai Adda Ramla ta ji daɗin maganganun Ummu. Idan har za ta gyara ta tabbatar Abu mai yafe mata ne saboda yana son matar shi. San Ummu ta ki maganar kwana, haka aka sallame ta ta taho gida tana kisma yadda za ta gyara rayuwarta tare da ta ‘yarta. Bayan sati 2 matan Abu sun tare cikin gida, sai dai Ummu ta yi namijin ƙoƙarin wurin ganin ta kama girmanta, wanda ba laifi Abu ya ji daɗin hakan. Ko a fuska bata nuna kishiyoyin nata komai ba, sai dai daga gaisuwa ba ƙari in an haɗu. Yayin da Zahira ta fara cin kwalobanta a gidan, saboda tunda Abu ya bata umarnin koma ɓangaren ta aka ɗauke duk wani ma'aikaci aka zuba mata kayan abinci a kicin. Bata kaɗu ba sai da Abu ya fara gindaya mata sharuɗan shi na zamanta a gidan. A kullum zai shigo da safe ya ga ta gyara gidan, sannan a sanda zai shigo yana so ya samu breakfast kan dining. Idan ya taba bai mishi ba haka zai saka ta a gaba ta cinye. Sannan ya alkawarin a duk sanda ya ganta da waya wai tana chatting, ita da waya har abada. Zai dinga saka mata data, sai dai fa iyakar ta browsing ta yanda ake girki da kuma kula da gida. Kamar yadda ainihin alkawari, a washe garin da suka yi magana da abban shi ya je, sai dai Abu ya nemi alfarma ya bar mishi ita na watanni 2. Insha Allah da kanshi zai maida ta. Abu da kanshi ya kira shi, sai dai abubuwan da ya faɗa mishi ya sa jikin shi ya sanyi. Ya san gaskiya Abu ne, idan aka ce yau Allah ya tashi hukunta Zahira sai ya haɗa da su tabbas. Ya san mahaifiyarta bata ba ta tarbiyyar da ta dace tun kafin ta yi aure ba, sai dai tunda yanzu ta nuna tana so ta gyara, ya yi haƙuri ya bar Zahira na watanni 2 zuwa 3, insha Allah za ta sauya yanda su ma za su huta da kes ɗinta. Gwaggwanninta Aisha da Sa'adatu su ma suna ba ta gudunmawa sosai a duk sanda ta shiga duhu a cikin girki na online ɗin.
Idan suna kusa za su shiga su nuna mata yadda za ta yi da farko. Da farko ta so ta fara musu rashin kunya, sai dai Ummu ta taka mata burki, inda ta nuna mata ta riga ta zubar mata da mutunci tun farko. Don haka idan ta karasa zubar mata da mutunci shikenan. Ummu bata sauya daga yadda take da Abu ba sam, kuma bata taba cewa me yasa yake yi wa Zaira abin da yake mata ba yanzu. Duk kukan da za ta sha kuwa idan ya saka ta cinye abincin ko wanda gishiri ya zarce ko ta cikawa citta ko kuma wanda ya kwaɓe ko wanda ya ɗanye. Da kanta ta fara kiran Ayan, sai dai za ta yi mishi kira biyar ba zai ɗauka ba ko ɗaya. Idan ta ci sa'a na shidan ya ɗaga, wani lokacin za ta gama magiyarta akan ya yafe mata, ba za ta sake ba. Yana jin ta tana gamawa yake kashe wayar shi, ko ƙala ba zai ce mata ba. Daga ƙarshe ma sai ya blocking ɗin layin nata. Ta sha kuka ba kaɗan ba, yanzu ta fara tunanin yayanta, yanzu ta fara dana sanin abubuwan da ta aikata. Sai dai hakan ba shi zai sa ta ji ko kaɗan tana son Bilkisu ko ƴan uwan Ayan da suka ba shi gudunmawa aurenta ba. A kullum idan tana cikin wahala aikinta da ko lokacin wasa ba ta da shi, to tana gama breakfast za ta yi lunch, ta yi dinner, kuma duk da ya yi daɗi ko bai yi ba ita za ta cinye kayanta. Wankinta, gyaran ɗakinta, duk wani abubuwa da ya kura ita take yi. Ga kuma Abu idan ya gani bai yi daidai ba cewa yake ta gyara. Tana shan kuka sosai tsabacin mutuncin da yake mata idan abin da ta yi ba daidai ba ne. Laifin duka kan Bilkisu take ɗorawa, ita da ba ita ta ce ta ɗora 'ya'yanta da yunwa ba. Amma sai gashi yanzu hukuncin ita ake barwa. Ga Ayan da baya daga wayarta ko kaɗan duk irin kiran da za ta yi mishi. Abin yana yi mata ciwo sosai. A ta ɓangaren Ayan, duk yanda ya yi tunanin abin zai zo mishi da sauƙi saboda shaidun da yake da shi, sai dai sabanin hankalin shi. Matan nan Ummi ta yi pretending da abin da take yi. Yanzu pretending ta komar da shi. Hajiya Ladi ta shigo gari, sai dai duk wata hanyar da zai bi don ganin ta shiga hannu ya bi suna toshewa. Idan ya samu shaida akan harkokinta kafin isa ya kai sun isa sun wargaza abin. Abin nasu ya lura haɗin kai ne ko ya ce haɗin gwiwa, kuma Ladi ta fi shi umanci. Sai dai ba sani ba tarkon da ya gama naɗa musu kaɗan ya rage su faɗa. Hakan yasa ya ajiye su gefe kamar bai san da su ba, ya mayar da akalar shi kan abban shi har ya bar Najeriya cikin amincin Allah. Daga nan ya koma kan case ɗin Bilkisu da yake aiwatarwa a ɓoye. Ba zai ce bai yi kewar Bilkisu ba, ba zai ce baya jin yadda zuciyar shi ke musguna mishi da son kasancewa da ita ba. Ba zai ce bai yi kewar maganar ta ba, tafiyar ta, girkin ta, kallon ta, duk yayi kewar su. Wani lokacin layin wayar ta zai kurawa ido har ya kai ga danna kiran sai kuma ya kashe. Wani sa'in zai rubuta text message akalla sau biyar yana gogewa bai tura ko ɗaya ba. Sauki ɗaya yake samu, sanin ita ɗin mallakin shi ce. Mai raba su kuma sai Allah, duk da ya san laifi yake karawa a gare ta. Yana fata ta yafe mishi a duk sanda ya fuskance ta. A ta ɓangaren su mama, kamar yadda ta alkawari, ranar da aka sallama Ummu daga asibiti bayan sun shigo gida ta kira mai gadi da maman Suleiman. A sanyaye ta fara magana da su. Kun ga yanda rayuwa ta yi da mu. Kun ga haƙƙin baiwar Allah ko na sani, na san idan ba mu nemi yafiyar Bilkisu ba haƙƙinta ba zai taɓa barin mu ba. Ga laifi babba da muke ɓoyewa, amma na san ba za mu taɓa iya ɓoyewa mahalicci ba. Mun gode sosai da karamcin ku gare mu. Wannan abu ya nuna mana rayuwa ba ta da tabbas. Sannan duk wani mai son ka zai so ka ne saboda wani abu ba don Allah ba. Kamar yadda kuka sani, komai ya kare, za mu koma Yola. Gobe mu ci gaba da zama can mu nemi na rufawa kai asiri. Mun gode sosai da zaman da kuka yi da mu na kusan watanni 3, babu albashi ba komai. A gobe kuma nake so kowa ya kama gaban shi, ku nemi sana'ar da za ta amfane ku. Mun gode sosai. Ba laifi jikinsu ya sanyi, maman Suleiman har hawayen tausayinsu ta fara. Shikenan fa duniyar. Nasiha mai gadin ya musu ya kuma jajanta musu batun Zainab. Yan abubuwan da ba za ta tafi da shi ba maman Suleiman ta bawa. Washe gari kuwa bayan sallah asuba suka fito. Yasar ke tura Ummu yayin da mama ke tura Dad akan kujerunsu suka fito gate din. Sai da suka tsaya suka kare wa gidan kallo na ƙarshe kafin suka shiga taxi suka fice, kowannen suna share hawaye. Rayuwa kenan, kamar yau suka zo gidan a haka ba komai tare da su da ya wuce kayan sawarsu. Gashi yau wa'adin zaman su ya kare, sun kuma fita ba komai sai kayan sawan nasu. Suna barin layin maman Suleiman ma ta fito sanye da dogon hijabi da niqab. Sallama suka yi da mai gadi ta wuce ita ma. Tana tafiya ya fidda wayar shi.
Kan sunan barista ya tsaya tare da danna kira, ringin na uku ya ɗaga. Aladabce mai gadin ya ce, "Ranka ya daɗe, kamar yadda ka tsara hakan ta kasance. Sun tafi yanzu." Murmushi mai sauti aka yi daga ɗaya ɓangaren kafin cikin dakakkiyar murya shi ya ce, "Allah ya kasu lafiya, saboda ba zan yi fatan su mutu ba. Ba su gama girba abin da suka shuka ba. Na gode sosai malam da wannan haɗin kan naka." Murmushi mai gadin ya ce, "Kar ka gode min barista, duk abin da zan yi wa Bilkisu ba zan taɓa kai ko rabin halaccin iyayenta a gare ni ba." Ya ƙarasa muryar shi na rawa. Addu'a baristan ya musu, daga haka suka yi sallama akan ya ci gaba da kula da gidan, za su yi magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.